رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. ما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki mahaliccin mu, wanda ya nuna mana wannan yammaci na ranar Litinin 5 ga watan Ramadan shekara ta 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 27 ga watan uku shekara ta 2023 miladiya, inda muke ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin masallacin Salahuddin Al-Ayyubi wanda yake cikin cibiyar da'awa ta Imam Sheikh Hassan Al-Banna a nan tsohuwar Kara Gusau. Muna tare da Alaramma Malam Shehu Muhammadu Kani Baran Garba, kuma muna cikin Suratul Ankabut, muna cikin tafsirin aya ta 46.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Na muna cikin ɗaukar fassarar malamai game da wannan aya. A yau za mu tashi a fassarar Ibn Kathir da ya ce wato ma'anar wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu. Yace ya'ani abin da ake nufi idan akhbaru bima la na'lamu sidquhu wala kadhibuhu, wato idan ya zama cewa suka ba da labari game da abin da yake ba mu san wato gaskiyar shi ba ko ƙaryar shi, fala nuqaddimu ala takdibi, to ba za mu saurin ƙaryata shi ba, da annahu qad yakunu haqqan, saboda yana iya zama gaskiya, wala tasdiqi, kuma ba za mu yi saurin gaskata shi ba, fala allahu an yakuna batila, domin yana iya zama ba daidai ba. Walakin sai dai nu'minu bihi, za mu yi imani da shi imanan mujmala, wato imani na gabaki ɗaya, wato ma'ana wato mu'allakan ala sharadi, wato imani wanda yake rataye da sharadi, shine wato in daga baya ya zama cewa muka gane gaskiya ne mu gaskata, in muka gane ƙarya ne mu ƙaryata, amma dai yanzu za mu bar shi a haka din yadda suka faɗa. Wato ya ce wannan shine ma'anar kada a yi jayayya da su, wato kada a yi jayayya da su a cikin abin da suka faɗa daga addininsu, wanda addinin mu bai riga ya tabbatar da gaske shi ko ƙarya shi ba a daidai wancan lokaci kenan, lokacin da wahayi yake sauka. Wa huwa an yakuna munazzala, wato cewa ainihin la mubaddala wala mu'awwala, wato shine sharadin shine ya zama cewa wannan abin da suka faɗa saukakke ne daga wurin Allah, ba cikin abubuwan da sun ka riga sun ka canza shi ba, ko kuma wanda sun kai matawili. Saboda banu Isra'ila suna ɓata addinin Allah ta hanya ko dai su canza abu, wato ga yadda ya sauka amma sai su canza kalmomin shi ko kuma su canza fasarar shi, shine su tawili ke. To in ya zama cewa wato mu za mu imani da shi a matsayin wato kafin mu iya tabbatar da cewa wato da sharaɗin cewa idan muka gane cewa sun canza kalmomin shi to ba za mu yarda da shi ba. In muka gane cewa sun canza fasarar shi ba za mu yarda da shi, sai idan yana nan bisa yadda Allah ya saukar da shi. Shine Ibn Kathir ya ce Imam Ahmad bin Hanbal ya ruwaito an Abi Namlata al-Ansari, wato Abu Namlata al-Ansari shine Ammar Wasu kuma malamai suka ce Ammar, wasu kuma malamai suka ce Amru bin Mu'ad bin Zurara al-Ansari radiyallahu anhu. To Imam Ahmad ya rawaito hadisi daga gare shi, yake cewa baina wa huwa jalisun inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wato lokacin da shi Ammara, wato shine anin Abina Malata, yake zaune a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ja'a rajulun min al-yahud, sai wani mutum ya zo wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin Yahudawa. Makala sai ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal tatakallamu hadhihi al-janaza? Yanzu wannan janaza din tana magana, za ta yi magana ko kuma tana magana? Wato wata jana'iza ta wuce kenan. Sai ya ce tana magana. Fakala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahu a'lam, Allah shine mafi sani. Kala da Yahudi, sai ba Yahudi ya ce ana ashhadu annaha tatakallamu, amma ni ko ina shaida ta lalle tana magana. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza haddathakum ahlul kitab, in Ahlul kitabi suka ba ku labari, fala tusaddiquhum, kada ku gaskata su, wala tukadzibuhum, kuma kada ku karyata su, wa qulu, ku ce masu, amanna billahi wa kutubihi wa rusulihi, mu dai mun yi imani da Allah da littafan shi da manzannin shi. Fa in kana haqqan, in daga baya abin ne ya zama abin da suka faɗa gaskiya ne, lam tukadzibuhum, to ku karyata su ba balle ku ji kunya. Wa in kana batila, in kuma ya zama ƙarya ne, lam tusaddiquhum, ba ku gaskata su ba balle ku ji kunya. Thumma li ulama, to sai Ibnu Kathir ya ci gaba da bayani, ya ce to ya kamata a sani anna akthara ma yuhaddithuna bihi, wato mafi yawan abin da banu Isra'ila suke ba da labari da shi, galibu kadibu, mafi rinjayen shi ƙarya ne, wa buhtanun da ƙire, li'annahu qad dakhalahu tahrifun, saboda wato sun riga sun shigar da canji a cikin addinin Allah, wa tabdilun da canji, wa tagayyurun, duk dai ma'ana guda ne, da ainihin wato tahrifun da tabdilun da taghayyurun da canji kenan, wata awilun da kuma fasara ita ce ta biyu. Wato wa'in ma dai canji kai tsaye, kuma musamman shi wannan canji sukan yi shi ne lokacin wato rubuta shi da wani yare. Misali yanzu kaga shi da Taura da Linjila duka sun sauka ne da harshen Ibraniyanci, saboda harshen Ibraniyanci shine harshen Yahudawa na asali, tattare da cewa ita Linjila ta sauka ne a wata lahaja ta Ibraniyanci kenan wadda ake ce ma Aramiya, wato ainihin lahaja ce wadda ta zo daga baya-baya, wato ba irin lahaja su Annabi Musa ba ce. To amma kaga yanzu musamman ne Bible na wanda su Kiristoci suke ɗauke da shi, ba da wuya ka same shi a cikin Ibraniyanci ko cikin wato Aramiyanci kenan, da wuya ka same shi, sai dai ko dai ka same shi cikin harshen Girka ko cikin harshen Latin, shine harshen Romawa ke, sai kuma sauran harsuna. To mafi yawa a wurin a wato rubuta Bible daga wani yare zuwa wani yare, malaman Kirista sun yi amfani da wannan dama suka riƙa musaya wato kalmar Allah, sai su Allah ya ce wani abu daban, sai su ce wani abu daban, su sanya shi daban. To haka kuma wurin fassara, wato ma'ana wurin tawili kenan, sai a ce ai abu kaza ne. Kaga tawili shi ya jawo ana da Yahudawa duk wani bawan Allah, Yahudawa sai su ce mashi dan Allah. Wato in bai Yahuda ce dan Allah, to abin da yake nufi bawan Allah, iyaka take shi an ma'ana shi a wurin su. Amma wurin tawili, wurin tsananin canza fassara, to sai wato su Kiristoci suka ce ai Allah ya haihu. Sai suka ce ai shi da aka zo ana jayayya, shin shi Annabi Isa dan Allah ne a matsayin bawan Allah ake nufi ko ko a'a? Sai suka ce a'a, shi dan Allah ne wanda Allah ya haife shi. Amma fa wannan matsayi ba a kai gare shi ba sai da aka yi shekara 325 ana yin kiristanci. To kaga duk wanda ya kiristanci kafin wannan lokacin bai san cewa, bai san da matsayin Annabi Isa a matsayin Allah. Da rikici yayi yawa, daga baya baya rikici yayi yawa, sai aka zauna shekara ta 325 aka kira majalisar coci gabaki ɗaya, aka zauna aka ce to a yi ma wannan abu matsaya.
Shin Annabi Isa dan Allah ne a matsayin bawan Allah ko dan Allah ne a matsayin haihuwa? Shine sai suka yi matsaya, suka ce to daga yanzu coci ta yi matsaya, Annabi Isa dan Allah ne haihuwa. Eh, wato ainihin kaga kenan coci ce ta yi matsaya, ba Allah ne ce. To kaga tawili kenan, fassara. To duka sun yi ta yin irin wannan, wato kuma daga wannan fassara ne a canza fassara shi ya jawo mala'ika Jibril, wanda yake shi ne mala'ikan da Allah ke aikowa da wahayi ga manzanni. To sai Kiristoci sun kace shi ma Allah ne, don haka shi ne matsayin ruhi mai tsarki. Daga nan sai suka ce to kenan Allah yana da huska uku, da huskar shi ta Allah, da huskar shi ta ɗa shi ne Annabi Isa, da kuma huskar shi ta mala'ika Jibril shi ne ruhi mai tsarki. Duk sai sun ga gami sun ce masa Allah shi ne Holy Spirit. Kaga kenan wato duka daga fassara, wato canjin tawili ne ya kawo aka wato sifanta Allah da abin da ba sifofin shi ba, aka kuma sifanta wasu waɗanda ba Allah ba da sifofin Allah. Allah ya kiyaye. Wannan kenan. To shine Ibnu Kathir yake cewa to ya kamata mu sani tattare da cewa wato idan abubuwan da suka zo cikin Bible ko tsohon alkawari ko sabo, wato ba za mu yi saurin gaskata ko karanta ba idan ba muna da hujja ta addinin musulunci ba. Amma duk da haka ya kamata mu lura da cewa su da yawa abubuwan da suke cikin su ƙarya ce, saboda canje-canje ya shiga ciki da kuma tawili. Wa amma aqallul sidiki fihi wa ma aqallu sidiki fihi, ya ce gaskiyar da take ciki kaɗan ce. Thumma ma aqallu fa'idatu kathirin min, sannan kuma mafi yawan ma abin da suke kawo ba shi da amfani. Ko da laukana sahiha, ko da ya zama gaskiya, ko da ya zama ingantacce, to bai da wani amfani, bai ƙara mana komai. To wannan kenan shine ƙarin bayanin da Ibnu Kathir ya maka. A Ibnu Jarir at-Tabari ya ci gaba da cewa an Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu, daga Ibnu Mas'ud Allah ya ƙara masa da kala ya ce la tas'alu ahlal kitabi an shay, kada ku tambayi Ahlul kitabi komai game da addinin. Kada kai musulmi saboda ganin cewa an ce Ahlul kitabi su ma Allah ne ya saukar da littafansu, to kada ka yi gangancin tambayar su ba. Ka ce wani malamin Kirista ko wani malamin Yahudi, ka ce shi ya abin nan ma yake, musamman game da aƙida, ka ce shi ya abin yake. To kada ku yi haka. Fa innahum lan yahdukum, saboda su ba za su taɓa shiryar da ku ba. Wa qaddalu, saboda su sun riga sun ɓace. Imma an tukaddibu bi haqqin, in kuka tambaye su to duk abin da suka gaya muku yana iya yiwuwa in kun ce ƙarya ne ku ƙaryata gaskiya, wata saddiqu bi batilin, ko ku ce gaskiya ne ku gaskata ɓarna. Fa innahu laysa ahadun min ahli kitabi illa fi qalbihi taliyatun tad'uhu ila dinihi wa taliyatun limali. To wato kenan dai kowane, wato ba wani daga cikin Ahlul kitabi, wato face a cikin zuciyar shi akwai wani yanki wanda yake kiran shi zuwa ga addinin shi kamar yadda yake kiran shi zuwa ga wato dukiya. Wato suna riƙo da addinin su kamar yadda suka riƙe dukiya. To ainihin kada ku bi su, kada ku riƙa tambayar su fatawa. Kuma Ibn Jarir at-Tabari ya rawaito daga Bukhari, wato Imam Bukhari, an Ibn Abbas, daga Ibn Abbas kala ya ce kai ba tasalu Ahlul kitabi, ya za ku tambayi Ahlul kitabi an shay'in game da wani abu, wa kitabukum alladhi unzila ilaykum, alhali ko littafin ku da aka sauka muku an Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta kara kuna karatun shi ma'adan lam yashi, wato kuna karatun shi ko yaushe kuma shi baya shuwa. Wa qad haddathakum an ahli kitab anna ahli kitabi baddal, kuma littafin nan naku da kuke karatu ya sanar da ku cewa su Ahlul kitabi sun canza addinin su, wa gayyaru, sun canza, wa katabu bi aydihim alkitaba, sun rubuta littafi da hannuwansu wanda ba daga Allah, wa qalu, suka ce huwa min indillah, kuma daga Allah yake, da yashtaru bihi thamanan qalila, saboda su ainihin sayar da shi da yan kuɗi yan kaɗan, wato saboda neman duniya. Ala yanhaakum ma ja'akum min al-ilmi an mas'alatihim, ashe abin da ya zo muku na ilimi bai hana ku daga tambaye su ba. Wallahi ma ra'ayna minhum rajulan yas'alukum an alladhi unzila ilaykum, wallahi mu ba mu taba ganin wani daga cikin su ya tambaye ku game da abin da aka sauka muku. To dan me ku za ku tambaye su akan abin da wato aka sauka muku ku tambaye su, alhali su ba su tambaye ku? To wannan maganganu Da Ibn Jarir ya kawo daga Ibn Mas'ud, wanda da kuma wanda ya rawaito daga Bukhari daga Ibn Abbas, suna nuna mana yadda ya kamata mu yi tattaunawa ne da ahlul kitabi. Wato tattaunawa da ahlul kitabi ba ta nufin ka saka musu addinin ka gaba, ko kuma ka yadda su za su shirya da kai akan addinin ka. Wato a'a, ba ma ba ko fatawa ma bai kamata ka tambaye su, ko ƙarin bayani bai kamata ka tambaye su ba game da harkokin addini. A'a, in za ka tattauna da ahlul kitabi, to iyaka abin da ake tattauna da su shine sai in kai ne za ka karantar da su addini da yake, ko kuma wata tattaunawa ta wadda za ta kawo maslahar zama lafiya a cikin zamantakewa, ko kuma wata tattaunawa wadda za ta kawo wato a taru a yaƙi wata ɓarna. To waɗannan su ne kawai tattauna da ake da ahlul kitabi. Amma ba ka tattauna da ahlul kitabi akan kayan da addininsu, ko kuma akan kana ganin ma wato za ka iya neman fatawa ta addinin kan gare su. Wannan haram ne, mun ba mutum ba zai aikata haka ba. To kaga kenan yanzu akwai nau'o'in tattaunawa da mutane suke yi wanda suke kira haɗaka addinai, wanda yake akwai wato kuskure mai yawa kuma ma haɗa sakin addini a cikin wasu abubuwan da mutane suke yi. Misali, akwai wasu waɗanda suke yanzu tattaunawa da Ahlul kitabi suna cewa ai duk ai su ma bisa gaskiya su, suna cewa wai ai su ma da tawasu daga Allah, su ce ai Yahudawa a taura gare su, Kiristoci kuma Linjila gare su, don haka ai su ma bisa addini suke kuma manzanni aka aiko musu, don haka su ma in sun mutu za su shiga aljanna. Wannan kuskure ne mai girma ƙwarai da gaske. Kiristoci da Yahudawa ba bisa addini Allah suke ba, sun riga baddalu wa gayyar, sun canza addini, sun musaya shi, kuma sun rubuta abubuwan da ba Allah ya sauka musu ba, suka riƙa cewa wannan shine addini. Wannan kuma wato ba daidai ba ne. Don haka cewa wato abin cewa Ahlul kitabi yanzu wai bisa addini suke, ko kuma su ma addinin su zai kai su aljanna, ba gaskiya ba ne, wuta za su tafi in suka mutu bisa ga wannan addini nasu. Domin Allah madaukakin sarki ya ce da karkafara ladina qalu inna Allaha huwa al-masihu ibn maryam, ya kuma ce da karkafara ladina qalu inna Allaha thalithu thalatha, kuma ya ce wa qalat al-yahud Uzairu ibn Allah wa qalat an-nasara al-masihu ibn Allah. Don haka wato Yahudawa yanzu ba bisa addinin gaskiya suke ba, malaman sun lalata addinin su, saboda haka suna shirka da Allah, suna sifanta Allah da abin da ba sabobin shi ba, sun kuma lalata shari'a Allah. To haka su ma nasara. Don haka addinin su bai kai su aljanna. Addinin da yake kai aljanna shine addinin musulunci, shi ɗaya yake kai mutane aljanna. Don haka ba ka tattaunawa da Yahudawa ko Nasara a matsayin wai su ma masu addinin gaskiya ne ko kuma addinin su zai kai su aljanna. A'a. To balle kuma yanzu ma abin da ake ƙoƙarin fitowa da shi, kuma aka fito da shi a abin nan ko Imarat. A ƙasar Imarat yanzu an fito da wani sabon addini wanda yake wato magana haɗaka addinai da yarda da cewa duka addinai iri guda ne, wato duk ma'ana duk daidai suke. To ya kai wasu mutane yanzu wai sun fito da wani sabon addini, wai shine addinin Ibrahimiyya. Suna kiran shi addinin Ibrahimiyya. Ana nan an yi mashi, sun gina gida, sun gina ɗakuna na bauta addinin Ibrahimiyya, wai wanda suka haɗa da Yahudanci da Kiristanci da Musulunci suka haɗa. Shine an kai littafi guda wanda a cikin littafin an haɗa Old Testament shine tsohon alƙawari shine Attaura, da New Testament shine sabon alƙawari shine Bible, da kuma Qur'ani. Sai aka haɗa su wuri guda aka yi littafi, sannan kuma sai a yi ɗakin bauta. A ɗakin bauta sai a raba shi uku, da wurin da Yahudawa ka bauta, da wurin da Kiristoci ka bauta, da wurin da Musulmi ka bauta. Kuma kowa na iya ma zuwa ya ɗan taya abokin shi yin irin tashi. To kaga wannan ɓata ne sosai, ɓata ne. Wanda duk ya ce Yahudawa addininsu daidai ne ya ɓata. Wanda duk ya ce Kiristoci addininsu daidai ne ya ɓata.
Ce Yahudawa da Kiristoci sun ɓace. Don haka wato dole ne mu riƙe su a matsayin ɓatacci, kuma ba za mu nemi fatawar addini daga gare su ba. Kuma addinin su dole ne mai imani da cewa abinda suke akan shi yanzu ba zai kai su aljanna. Duk waɗanda suke tattaunawa addini da Kiristoci ko Yahudawa a matsayin sun yarda da cewa su waɗancan daidai suke, to sun fita musulunci, sun ɓata. Balle kuma waɗanda suka ce a yi addinin Ibrahimiyya, wani sabon addini yanzu wanda aka bullo da shi, wannan wato ɓata ne mai girma ƙwarai da gaske. Allah ya kiyashe mu daga gare shi. Kuma abun baƙin ciki ne a ce wai wata ƙasar Larabawa ita take jagoranci a yi wannan al'amari. Allah ya kiyaye. To amma mu gane cewa akwai bambanci tsakanin tattaunawa da Ahlul kitabi a matsayin ka yarda da su bisa gaskiya suke, da tattaunawa da Ahlul kitabi a matsayin baka yarda da su bisa gaskiya suke. To kaga yanzu kwanaki can wasu 'yan shekaru da suka wuce, wato akwai wasu nan Gusau da wasu wurare wanda suka fito suna cewa wai kowace irin tattaunawa da Ahlul kitabi wai yadda ne kenan da addinin su. Wannan kuma ba gaskiya ba ne, wannan jahilci, wanda ta yi faɗa ka jahilci ya aikata. Ana tattauna da Ahlul kitabi akan wasu abubuwa ba tare da an yarda da addinin su daidai ne. To wanda ya haka, kai baka isa kai mai hukunci ka ce wai ai ya yarda da cewa addinin ka daidai ne. In kai haka kai shishigi a wurin Allah madaukakin sarki. Saboda haka wato waɗanda suka ce ba a tattauna kwata-kwata da Ahlul kitabi sun karyata ayar Allah, wanda kuma suka ce a Ahlul kitabi daidai suke, su ma sun karyata ayar Allah. To shi a haka har wala yau a Tabari ya rawaito hadisi, wato ya kawo hadisin da Imam Bukhari ya rawaito daga Muawiya bin Abi Sufyan, yace yuhaddithu rahaban min qarib bil Madinati. Wato sayyidina Muawiya ya kasance yana tattaunawa da wata jama'a kusa ga garin Madina. Wa kira Ka'ab al-Ahbar, sai aka ambaci sunan Ka'ab al-Ahbar cikin tattaunawa. Faqala, sai Muawiya ya ce innahu in kana min asdaqi haula'i muhaddithin, yace shi Ka'ab al-Ahbar ya kasance mafi gaskiyar wato waɗancan malaman Yahudawa wanda sun ka musulunta, waɗanda suke hakaito abinda wato wadda ainihin Ibn Jarir yake kawowa a suke zuwa. To sai wajen neman tafsirin waɗannan ayoyi, to sai a koma malaman Yahudawa waɗanda suka musulunta a ce menene ma'ana shi. To wannan sai ya jawo an samu matsaloli da yawa, domin aka ruwaito wani abu daga can amma kuma ba daidai ba ne. Misali yanzu kaga a cikin Bible, tsohon alkawari, ba wani manzon da ba ɓata da suna. Manzanni da yawa an jefe su da illoli iri daban-daban, wanda yake a musulunci bai yiwa a karɓi wannan labarai saboda sun cire isma daga annabawa. To amma kaga su da yawa lokacin irin su Ka'abul Ahbar da sauran malaman Kirista da malaman Yahudawa wanda suka musulunta, to sai malamai su riƙa tambayar su ce to wannan aya menene ma'anarta, musamman in an ga aya tana da dangantaka da tarihi, to sai a tambaye su menene ma'anarta. To su kuma sai su faɗi abin da ya zo cikin Attaura, wato ma'ana cikin abin nan Old Testament. Don ya fi kyau da inda muna da wata kalma, wato na shi yasa kuka na fi cewa tsohon alƙawari, saboda ya fi dacewa a ce mata tsohon alƙawari bisa ga a ce mata Attaura, saboda ba a taura ce ba, yawa ba a taura ce ta hakika wanda Allah ya saukar ba. Don haka abin da ya fi shi ne mu ce mata tsohon alƙawari. Ita kuma wanda suke ce mata Linjila ne mu ce mata sabon alƙawari, shi ya fi idan mu kauce. Don in muka ce mata Attaura ko Linjila, kamar mun yarda da cewa Attaura ce ko Linjila. To wannan kenan. To sai su ɗauko su kawo. To shine nan sayyidina Muawiya ya ce shi Ka'abul Ahbar ya kasance a cikin malaman Yahudawa waɗanda suka musulunta, waɗanda aka karɓo riwaya daga gare su, Daga tsohon alƙawari. To shi ya fi kowa gaskiya, yana daga cikin masu gaskiya na wato wurin riwaya. To ya ce amma wa in kunna ma'a dhalik lanablu alaihi kadhib, amma so duk da haka ne a wasu lokuta sai ya ruwaito wani abu sai muga cewa ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Ba wai shi Ka'ab al-Ahbar ɗin ne ya faɗa ƙarya ba, a'a, wannan riwayar da take cikin tsohon alƙawari ba daidai take. Shine abin da yake cewa, wato su cewa hatta Ka'ab al-Ahbar wanda malaman musulunci da yawa suka dogara da shi a wurin tafsirin wasu ayoyin Qur'ani, to su da yawa yakan ruwaito wata fassara daga tsohon alƙawari, amma sai ta zama cewa idan aka bincike ta za a ga cewa ba daidai take. To shine qultu, shine wato a nan Ibn Kathir ya ce ma'anahu abin da ake nufi da cewa wato yakan ruwaito abin da yake ƙarya shine annahu ya kawo nuna kadhib lugata, wato yakan samu faɗin ƙarya amma ta luga, wato ma'ana min gari kasdin, shi ba ya nufin faɗin ƙarya ba ne, amma wancan abin da ya ruwaito ko da ba daidai da annahu yuhaddithu an suhubin, saboda daga littafai ne yake karantowa, huwa ya husnu bi hazan, wanda ya kyautata zato gare su, amma fiha ashiya mawdu'a, a cikin ta akwai abubuwa da ƙarya wa makaduba wanda suka ƙarya ne, li'annahu lam yakun fi millatihim hufazu mutqinun, saboda su ga lokacin su babu waɗanda suke maharbata da suke haddace littafai ya zama cewa suna iya kawo su daidai da daidai. Wannan ke sai wato abin da Aljazairi ya ƙara mu da shi ya ce hada ta'alimun, wannan karantarwa ce da Allah ya ce wala tujadilu ahlul kitabi illa billati hiya ahsan illa alladhina zalamu minhum. Yace ta'limun sanan karantarwa ce akhar, wato wata karantarwa lil mu'minina ga mu'minai, wa huwa bi an akhbarahu Ahlul kitabi bi shay'in, shine cewa idan har Ahlul kitabi suka ba su labari da wani abu, la yujidu fil islam ma yuthbituhu wala yanfihi, wanda yake a cikin musulunci ba a samu abin da ya tabbatar da shi ba, ko kuma ba a samu abin da ya karyata shi ba, ya kore shi ba, wadda au hum annahu fi kitabihim, su kuma suka ce daga cikin littafin su yake. To fi hada hal, a cikin wannan hali, fa qulu, to sai ku ce masu ma arshada Allah ta'ala ila qawli, shine mu haɗa masu abin da Allah ya faɗa mana mu ce, wa huwa shine amanna billazi unzila ilayna wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun, hatta la nakuna aqdama, hatta la nakuna qad kadzabna bi haqqi, saboda kai kasance mun karyata abin da yake gaskiya, wala amanna bi batil, ko kuma mun imani da abin da yake ba daidai ba. Wannan kenan shine karin bayanin da Aljazairi yayi. Abin da ya faɗa shine abin da malamai dai suka faɗi, ya dai faɗe shi ne da wato kalmomi sassauka, amma ya ce min hadhihi al-ayat, daga waɗannan ayoyi nafhamu mashru'iyyati mujadalat ahli al-kitabi, za mu fahimci cewa shari'a ta yadda da tattaunawa da Ahlul kitabi min ahli dhimma, waɗanda suke suna zaune ƙasar musulunci, su ne ahlul dhimma, wanda suka yadda su biya jizya, billati hi ahsan, da abin da yake shine yafi dacewa a tattauna da su. Wannan kenan. To a nan za mu kawo wani bayani dogo wanda Shahid Sayyid Qutb yayi game da wannan aya, domin wato a cikin akwai wasu da yawa waɗanda suke wasu kwanaki da suka wuce, wato da suka yi ƙoƙarin sukar tattaunawa da wato kiristoci da ake yi a wannan ƙasa domin wasu maslahohi. To shi kenan sai suka ce ai malaman Ikhwanul Muslimun su ne suke jagorancin irin wannan, kuma su malaman Ikhwanul Muslimun sun yarda da cewa Ahlul kitabi daidai suke kuma aljanna za su shiga bisa ga wannan addinin da suke yi. Kaga wannan kiran ƙarya ne suka yi ma malaman Ikhwanul Muslimin. Daga cikin malaman da suka ambata suka ce wai sun yarda da wannan, sun ambaci Sayyid Qutb. Suka ce Sayyid Qutb ma yana cikin waɗanda sun wai sun yarda da cewa da Yahudawa da Kiristoci duka bisa addinin gaskiya suke, kuma wai dukkan su in sun mutu aljanna za su. Don haka wai ga ra'ayi haɗaka tsakanin musulmi.
To mun ta cewa abin nan da ake faɗi ba gaskiya ba ne, amma yanzu bisa ga fassarar wannan aya za mu kawo abin da Sayyid Qutb ya faɗa a cikin Zilalul Qur'an. Yake cewa inna da'awata llahi allati hamalaha Nuh wa rusulu ma'ahu hatta wasalat ila khatamin nabiyyin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam la hiya da'awatun wahida min indi ilahin wahid. Yace ita da'awar Allah wadda annabi Nuhu ya zo da ita kuma ta gangaro har zuwa ga annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da'awa guda ce wadda ta zo daga Ubangiji ɗaya. Wannan shine abin addinin musulunci ya karanta, cewa duk manzanni gaba ɗaya da'awa iri guda suka so daga wurin Allah guda, sai dai kawai wato mutane su caccanza ta bayan wucewa annabawa, sai ya zama cewa wato mutane su zo da wani abu daban, amma dai duk manzannin Allah daga wurin Allah suke, kuma addini guda suka zo da shi, kuma wato sako guda suka zo da shi. Za ta hadafin wahid, wanda hadafin shi guda ne, wato manufar shi guda ce. Wa huwa ita ce raddul bashariyyati ad-dallati ila rabbiha, maida mutane waɗanda suka ɓatacci zuwa ga ubangijinsu, wa hidayatuha ila tariqi, da shiryar da mutane zuwa ga hanyar Allah, wa tarbiyatiha bi minhaji, da tarbiyantar da mutane zuwa ga manhajin Allah. Wa innal mu'minina bi kulli risalatin la ikhwatu lil mu'minina bi sa'iri risalat, kuma duk waɗanda sun kai imani da kowane saƙo na wato manzanni, to su ‘yan uwa ne ga mu'minan kowace risala. Wato ai su musulmi gaba ɗayansu, ko musulmin lokacin annabi Nuhu, ko musulmin lokacin Annabi Musa, ko musulmin lokacin annabi Isa, da musulmin lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan su musulmi a sunansu kuma duk ƴan uwan juna ne. Kulluhum ummatun wahida, dukkan su al'umma ɗaya ce, ta'budu ilahan wahida, tana bauta ma Allah ɗaya. Wa innal bashariyata fi jami'i ajyaliha as-sinfani ithnani, to kuma su mutane a kowane ƙarni sun kasu kashi. Sinful mu'mini wa hum hizbullah, su ne waɗan ɓangaren su wanda sun kai imani da manzon da ya zo masu, to waɗannan su ne hizbullah, su ne ƙungiyar Allah. Wa sinful mashaqin lillahi, da kuma ɓangaren waɗanda sun ka kafirce ma Allah, wa hum hizbush shaytan, su ne wato ƙungiyar shaytan. Wato kowane manzo ya zo mutane suna rabuwa kashi biyu, wato da masu imani da shi da waɗanda suke kafirce mashi. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya ce wa laqad ba'athna ila Thamud akhahum salihan fa idahum fariqani yahtasimu. To ka gani ya ce ba'd bugudan nazari ala tadawul zamani wa taba'ud makani, wato tattare da bambancin lokuta da bambancin wurare, duk dai wato manzanni da suka zo suna samun masu imani da su da waɗanda ba su imani da su. To shine ya ce wato wannan wato ainihin wa shi addinin musulunci addini ne wanda yake ya ce aka gina shi akan wannan zumunta da alaƙa wadda take ta aƙida, shine imani da Allah da kuma bin tafarkin addinin musulunci. Wato ita ce zumunta ta addinin musulunci wadda take ba a gina ta ba akan wato zumunta ta jini au jinsin, ko zumunta ta ƙabila au waɗani, ko zumunta ta ƙasa au tabadul au tijarati, ko kuma ta kasuwanci. To gaba ɗaya wato ainihin tarfa'u an hadha kulli, ita zumuntar musulunci wato ta ɗaga mutane sama da duk waɗannan zumunce-zumuncen da ake da su iri daban-daban. Litasila billahi, saboda ta sadar da mutane zuwa ga Allah. Mumathilatu fi aqidatin wahida, wanda yake wato wannan alaƙa da Allah to tana cikin aqida wadda take ɗaya, ta duba fi hal ajnas, wadda duk wato nau'o'in kabilanci yakan roshe idan aka ɗauki wannan aqida, wal alwan da bambancin wato yare ko bambancin fata, wa tahtafi fi har qawmiyat, wato bambancin kabilanci wal auqan da ƴan kasanci duka yakan roshe, ya zama aqidar musulunci ita ta haɗa kowa da kowa, wacce ta lasha fi har zaman wal makan, kuma babu ruwanta da lokaci ko wuri. Wala tabqa illa al-urwatul wuthqa da khaliqid ɗaya, ba abin da yake ragewa a zumuntar musulunci in banda wato wannan igiya Allah ɗaya wadda take ɗaure a wurin Allah mahalicci wanda ya halicci dukkan addinai.
Wa min thamma, to daga wannan ka'ida ta musulunci, yakshifu al-muslimina an mujadalati ahlul kitab. To da wannan ne, ta wannan huska ce addinin musulunci ya dibi mas'alar tattaunawa da ahlul kitab, wato illa bil husna, cewa ba za a tattauna da su ba face sai da abin da yake mai kyau. Wato ma'ana, a matsayin su na waɗanda aka saukar ma littafi gabanin musulmi, to zai zama cewa musulmi ba za su nemi rikici da jagoranci da rikici da faɗa da jayayya da su ba. In za su tattauna da su, to su yi tattaunawa wadda ta dace mai kyau, li bayani maji'in risalatin jadida, don su yi musu bayanin zuwan wannan sabon watan risala din, wannan sabon saƙon wanda addinin musulunci wanda Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. To sai su yi musu bi hikimomi, su sa hikima wurin tattaunawa da su domin isar musu da wannan saƙo. To kaga a nan Sayyid Qutb ya yi bayani cewa wato muhimmancin tattaunawa da Ahlul kitabi da kyautatawa shine domin yi musu bayanin saƙon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, ba domin yarda da abin da su sun suke akan shi. Wal kashfu amma bainaha wa bainar risalati qabla, a kuma yi musu bayanin bambancin wannan sako da muke akan shi na musulunci da kuma sakonnin da su ya zo gabanin shi, min silatin, wato da kuma nuna dangantakar saƙon da musulunci ya zo da shi da saƙon da su suke akan shi, a nuna musu wannan. Wani ina abu da ruwatin akada bi suratul akhira, a kuma wato natsar da su akan cewa wajibi ne su dawo ga wannan sabon sako wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na ƙarshe, min suwarin da'awati lillahi, daga cikin wato nau'o'in da'awa zuwa ga Allah, su aje nasu su zo ga wannan sabon saƙon wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, al-muwafaqati lima qabla, wanda kuma yayi daidai da abin da aka sauka musu na farko min da'awati na da'awa al-mukammilati da kuma ya kammala shi ya cika shi, wa fiqi hikmatin lahi, daidai da hikimar Allah, wa ilmihi, da ilimin shi, bi hajatil bashari, da bukatun ɗan adam. To wannan shine muhimmancin tattaunawa ahlul kitabi. Kun ga wannan shine abin da Sayyid Qutb ya faɗa da bakin shi, ya rubuta cewa wato muhimmancin tattaunawa tsakanin musulmi da ahlul kitabi shine na farko, wato a nuna masu cewa addinin musulunci yana da dangantaka da addinansu da suke akai, duka ya zo ne daga wurin Allah ɗaya, kuma duk manzannin da suka zo gabanin shi to sun zo ne daga wurin Allah kuma da sako guda. Wannan kuma addini da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine addinin ƙarshe wanda yake ya gaskata wanda ya zo gabanin shi kuma ya cika shi, ya kammala shi. Saboda haka wajibi ne duk wanda yake bisa ga wata da'awa kafin musulunci ya sauka daga da'awar shi ya dawo zuwa ga musulunci. Wannan shine saƙon da ya kamata a karantar da su. Wannan shine abin da Sayyid Qutb ya faɗa da kanshi, kuma shine abin da ya rubuta. To duk wanda ya ce Sayyid Qutb ya ce wani abu ba wannan ba, ya yi mashi kiran ƙarya, ko kuma da gangan ya yi mai muguwar fassara. Kamar mafi yawa wato waɗanda na yi tattaunawa da su wancan lokaci sukan kawo rubuce-rubuce, sai a yanko wani rubutu na Sayyid Qutb sai a kawo, sai in ce masa to ai wannan rubutu da kuka yanko shi ba abin da yake nufi kenan ba, kun fassara mai ba daidai ba ne. Sai su ce wai duk abin da aka ce wai ni sai in ce an fassara ba daidai ba. Eh, haka ne, saboda abin da ake yi kenan, wato ana da gangan ne ake ƙoƙarin sai an ɓata ma wasu mutane suna. Don haka sai a ɗebo wani yanki na rubutunsu ba sai a fassara shi ba daidai ba. Misali daga cikin wannan, Sayyid Qutb ya yi rubuta wani littafi, a Imam Muhammadu Ghazali ya rubuta littafi, da Mustapha Sibai ya rubuta littafi. Dukkan waɗannan malamai maudu'in da suke tattaunawa shine yaya za a zauna tsakanin musulmi da kiristoci da Yahudawa a cikin ƙasar musulunci, tunda su suna magana akan ya za a samar da ƙasar musulunci. To sai a so da yawa in suna wa'azi sun ka ce wajibi ne mu samar da ƙasar musulunci. To wasu rubabe-rubaben musulmi sai su riƙa cewa to in kun ka ce a maida Masar ƙasar musulunci, ya za ku yi da kiristocin Masar? Kamar yadda ake ce mana ne da Najeriya, in mun ka ce ya kamata Najeriya ta zama ƙasar musulunci, sai a ce to ya za ku yi da kiristocin Najeriya?
Kuma wanda zai ce haka nan ba Kirista ba ne, musulmi ne. Shi zai kalubalance ka ce to ya za ku yi da Kirista? To shi ne su kuma waɗannan malamai sai su yi ta ƙoƙarin bayanin matsayin Kirista da zama da su a cikin ƙasar musulunci. Sai su ce ai a ƙasar musulunci ana zama tare da Kirista, kuma ana zama da su ba dole sai zama na dhimmiyai ba. Don inda matsalar take shine addinin musulunci ya shata hanya biyu da ta zama da Kirista ko Yahudawa. Hanya ta farko ita ce inda ya zama cewa ba a ci su da yaƙi amma ana zaune ƙasa ba. Hanya ta biyu shine inda an ka ci su da yaƙi amma ana zaune ƙasa ba. To muna mafi yawa malamanmu sai su ta magana akan yanayin da aka ci su da yaƙi, sai a ce dole su biya jizya, dole su yi mi da mi da mi. To shine su waɗannan malamai da sun kai rubutu sai suke cewa a'a, akwai wata hanya, shine inda ya zama ana zaune da musulmi da waɗanda ba musulmi ba a ƙasa guda, kuma su waɗanda ba musulmi nan ba ba a ci su da yaƙi. To don haka dole a nan wurin su sun zama 'yan ƙasa guda, an zama kenan ƙasa guda ake, kowa yana da haƙƙin zama ɗan ƙasa, wani bai yi wani haƙƙi ba, amma wato shari'ar musulunci ita take gudana. Don haka ba za a aza musu jizya ba, su 'yan uwa ne na zama ƙasa guda. To misali nan wurin inda za su ce 'yan uwa ne na zama ƙasa guda, to sai a yanko wurin sai a ce kaga sun ce Kirista 'yan uwan musulmi, alhali kuma musulunci ya ce musulmi ɗaya ɗan uwan musulmi. Ai kaga zalunci ne aka, saboda maganar da suka yi daban, amma sai a yanko na sai a ce kaga ya ce 'yan uwanmu Kirista. Kamar yana bayani yana cewa in muna zaune a cikin ƙasa guda da 'yan uwanmu Kirista, wani yana nufin na zama ƙasa guda, sai ce to kaga ya ce 'yan uwanmu Kirista, wato kenan shi ya ɗauki Kirista 'yan uwa ne, wato ya yarda da addinin su daidai yake kenan. Kaga tawili ne an kai, fassara ce an kai, an ka ɓata abin da suke nufi. To kuma wannan abun bakin ciki shine da gangan ake yin shi, kuma malamai suke yin shi don mi? Saboda sai sun ɓata ma wasu suna. Sai ka yi mamaki, ta tunani don mi malami zai zauna yana yin irin wannan abu, me zai cinta? Kuma ai ya san gobe kiyama sai an yi hisabi gaban Allah. Wannan ƙaryar da yake ma wasu da ƙoƙarin ɓata musu suna a nan duniya, duniya ba kawai yake iya yin ta, gobe kiyama ba Allah zai hukunci. To ka gani, to wannan ya kamata ya zama cewa in kuma ka ce ma mutum to kai yanzu kai don me za ka zauna wasu suna maka wasa da hankali, ka ɗauki littafin mana ka karanta daga farko har ƙarshe sai ka gane me ya ce. Sai ce a a a ai ni ban karatu littafin ɗan bid'a. Wai wato kawai ma an ce gaba ɗaya kan mako ya duba karanta, amma shi wancan ma mai ɗaukowa yana kawo karantuwa ya kai sai ya ɗauko ɓannan ya kawo. Shi karatun littafin ɗan bid'a shi ya halasta gare shi, amma ya haramta ga sauran mutane. To ka gani, don haka wato wannan kun ci abin da sai kudu ya faɗa da bakin shi. Ya ci gaba da cewa wa inna ba'dahum la yaftari ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ana ya ce na ya ce illa alladhina zalamu minhum. To sai fa kawai waɗanda sun kai zalunci daga cikinsu, to su ne abba za a tsaya a yi irin wannan tattaunawa ba, wato ta ƙoƙarin fahimtar juna. In suka kai wani matsayi na zalunci, to ba za a yi wannan tattaunawa da su ba. Fan harafu an tauhid. Yanzu mu ga yadda Sayyid Qutb ya fassara illal ladina zalamu minhum. Yace in harafu an tauhid, wanda suka karkace daga tauhidi, alladhi huwa qa'idatu aqidatul baqiya, wanda shine ƙa'ida aqida tabbatatta. Kaga yanzu a wurin Sayyid Qutb, idan wasu Yahuda ko wasu Kiristoci sun kai tsaye akan kafircinsu, to sun shigo cikin alladhina zalamu minhum, ba za a tattauna da su. Wa ashraku billahi, suka yi shirka da Allah. Wa akhalu bi manhajil hayati min bi manhajil bil hayati, sun ka tsirwance daga manhajan Allah na rayuwa. Fa haula ita irin waɗannan la jidala ma'ahum, ba za a tsaya wani tattauna da su ba. Wala muhasanata, ba za a kyautata musu mu'amala ba. Wa haula'i humul ladina harabahumul islam, waɗannan su ne waɗanda musulunci ya yaƙe su, inda ma Qamat lahu dawlatu, lokacin da musulunci ya samu daula fil Madinati, a Madina, to sai addinin musulunci ya yaƙe su. To kaga wannan wato ainihin a kaga kenan shi Sayyid Qutb ya faɗi cewa duk lokacin da Yahuda ko Nasara suka yi tsaye kyam akan kafircinsu, suka zama azzalumai, to ba za a yi wata hulɗa da su. To ina ga wanda ya ce wai ai shi ya ma yarda da cewa wai su daidai suke amma aljanna za su. Waccan magana ta daidai da wannan da yake faɗi. Kaga a nan yake cewa wato fa mujadalatu Ahlul kitabi, ita tattaunawa da Ahlul kitabi bil husna, ta hanya mai kyau, maqasuratun ala man lam yazlim minhu, an takaita ta ne kawai da wanda bai zalunci ba daga cikin su. Abinda bai faɗi kenan da bakin shi. Walam yanharif addinin lahi, bai kauce ma addinin Allah, wa an tauhidul khalis, bai kauce ma tauhidi wato tsarkakakke ba, allazi ja'at bihi jami'ur risala, wanda dukkan manzanni suka zo da shi daga wurin Allah. To kaga wannan shine abin da Sayyid Qutb ya fassara shi ma wannan aya da shi, kamar yadda sauran malamai suka fassara. Da wannan za mu fahimci cewa da Sayyid Qutb da duk sauran malaman Ikhwanul Muslimin da ake an kai ta kawo sunayensu ana masu kazafi, ana cewa wai sun ci Yahudawa da Nasara wai bisa addinin daidai suke, kuma in sun mutu aljanna za su, kuma sun yarda ƴan uwansu ne, to ƙarya ake yi musu. Amma akwai waɗanda na ce haka, amma waɗanda na ce haka nan ba ɗan Ikhwanul Muslimin ba, kuma ba ruwan Ikhwanul Muslimin da su. Ga sunan in kana so ka je ka gansu a ƙasar Dubai, ka je ka Imarat, za ka gansu sun yi ɗakunan bauta, sun haɗa littafai guda uku, sun ce suna addinin su shine addinul Ibrahimiyya. Su ne sun ka ce Yahudawa da Kiristoci bisa gaskiya suke, kuma addinin su zai kai su aljanna, kuma in sun mutu aljanna za su. To akwai su suna. Kuma ko a nan Najeriya akwai masu cewa ai da musulmi da Kirista da Yahudawa duk yan uwan juna ne, duk ai addinin Allah suke yi, kuma duk manzannin su daga Allah ne. Akwai masu cewa haka, amma mu ba mu shige su ba, mu ce haka nan ba. Abinda muka ce shine yadda wannan aya ta ce, ana tattaunawa da Ahlul kitabi billati hi ahsan, shine muka ce iyaka ta. Alhamdulillah, a wannan shine ƙarshen wannan ta fassarar malamai akan wannan aya ta 46 wadda ta zo cikin suratul Ankabut. Za mu tafi a aya ta 47 insha Allah.
وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
Na Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitab, ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka dai muka sauka maka da littafi, wato kamar haka muka sauka maka da littafi. Walladina atainahum alkitaba yu'minuna bi, haƙiƙa waɗannan waɗanda aka saukar maka da littafi sun yi imani da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bi, daga cikin kuma waɗancan akwai waɗanda suka yi imani da shi. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun, haƙiƙa ba waɗanda suke jayayya da ayoyinmu sai kafirai. To kaga wannan aya tana da buƙatar da fassara sosai, saboda Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, kamar haka ne muka sauka maka da littafi, kamar kaka. To kaga malamai za su yi bayani. Falladina atainahum alkitaba yu'minuna bi, waɗannan waɗanda muka sauka maka da littafi sun imani ci suwa kenan, wa ake nufi? Kaga shi ma malamai za su mana bayani. Wa min haula man yu'minu bi, kuma daga cikin waɗancan akwai waɗanda suka imani da shi, suwa ake nufi? Su ma kaga malamai za su mana bayani. Wa ma yashhadu bi ayatina illa al-kafirun, hakika ba waɗanda suke jayayyar ayoyin mu sai kafirai. Wannan kaga kai tsaye. To don haka za mu ɗauki waɗannan ɓangarori na aya mu ji kowane ɓangare yaya malamai suka fassara. Allah da ce da Allah madaukakin sarki ce wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba, Kamar haka ne muka saukar maka da littafi. A kabari ya ce kama anzalna kitaba alaman qablika, kamar yadda muka saukar da littafi ga waɗanda na gabace ka ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min rusul na manzanni, kadhalika anzalna ilayka kitaba, kamar haka kai ma muka saukar maka da littafi. To kaga shi ga al'amari, ma'anar wannan aya shine wato yadda muka aiko manzanni gabani muka saukar masa da littafi, to kai ma haka muka saukar mana littafi. Ma'ana abin da yanzu aka saukar ma ba wani sabo ba ne, ba wani sabon al'amari ba ne. Abinda an ka saba yi ne na saukar da littafai ga manzanni da suka gabace ka, to shine kai ma yanzu aka saukar maka. Aljazairi ya ce wa kan inzalin alkitaba sabiq kutuba sabiqa, kamar yadda muka saukar da littafai da gabata ala rusulin sabaku akan manzannin da suka wuce, ka Musa, kamar Annabi Musa, wa Dawud da annabi Dawud, wa Isa da annabi Isa, anzalna ilayka, to kamar haka ne muka saukar maka anta ya Muhammad, ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam, alkitaba, wannan littafi, ai alquran shine Qur'ani. Kaga abin da ya faɗi da abin da Tabari ya faɗi duka ɗaya ne. Nan ma sai kutub ya ce kazalika, kamar haka, ai alal nahjil wahid, wato akan wannan manhaji guda almuttasili wanda ya faro, wanda yake yana da dangantaka da dukkan manzanni, wa ala sunnati wahida, akan sunna ɗaya, allati la tatabaddalu, wadda ba ta caccanzawa, wa ala tariqati allati yuhi biha Allah, kuma da irin wannan hanya dai wadda Allah ya riƙa saukar da wahayi li rusulihi ga manzannin shi, kadalika anzalna ilayka kitaba, kai ma kamar haka muka saukar maka da littafi. To a nan kaga malamai ba su da saɓani cewa abin da ake nufi da wa kadhalika anzalna ilayka kitaba shine wato kamar yadda aka saukar da, kamar yadda Allah ya saukar da littafai ga manzannin da suka gabata, to kamar haka ne ya saukar da littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce yaya za a saukar da littafi gare ka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai a ce mashi to yaya Allah ya saukar da littafan da suka gabata ga manzannin da suka gabata ko wato ainihin in dai mutum ya yarda cewa manzannin da suka gabata Allah ya aiko musu da littafai, to dan me zai ji cewa Allah ya saukar da littafi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Wato kamar yadda Allah ya ce id qalu ma anzalallahu ala basharin min shay. Wasu daga cikin wato Yahudawa suke cewa ai Allah bai saukar da komai ga mutane, ya za a ce Allah wai ga mutane Allah ya saukar da, wai mutum ya ce Allah ya saukar mai da littafi? Ai kaga rashin kunya ce ba Yahuda ya ce ma Annabi haka ko? To shine Allah ya ba su ansa ce kul, ka ce masa ya kai Annabi, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya zo da littafi, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa zo da shi, Nura wa hudan linnas. In kun ce a'a bai yiwuwa Allah ya saukar da littafi ga mutum, ku kuma gashi kun yarda da littafin Annabi Musa, to shi Annabi Musa ba mutum ba ne? In mutum ne, to wa ya saukar mai da littafi? To wanda duk ya saukar ma Annabi Musa da littafi, to shi ko ya saukar ma Annabi Muhammad da littafi. Ba ku cewa wai ana iya saukar ma Annabi Musa da littafi, kawai a saukar ma Annabi Isa da littafi, amma ku ce bai yiwuwa a saukar ma Annabi Muhammad da littafi, to saboda ai ba abu guda ne yawa. To ka gani, to shine Allah ya ce yadda dai suke, yadda dai Allah ya saukar da littafai ga manzannin da na gabata, to haka ya saukar. Hujjar ingancin saukar Qur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hujjar saukar littafai ga sauran manzanni. Wanda duk yayi imani da littafan sauran manzanni, to dole yayi imani da Qur'ani. Wanda kuma ya ƙaryata Qur'ani, to daidai yake da ya ƙaryata duk sauran littafan da aka saukar ga manzanni. Shi yasa al-imanu billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi ya suka zama rukunan imani. In ka ƙaryata manzo guda, ka ƙaryata duk manzanni. In ka ƙaryata littafi guda, ka ƙaryata duk littafi. To haka abin yake. Yayi mu tsaya shi. Na to wannan kenan. Wannan shine yadda malamai suka fassara wannan ɓangare na aya wa kadhalika anzalna ilayka alkitaba. Insha Allah wannan za mu dakata, gobe sai mu tashi kuma akan mu ji yaya malamai suka fassara sauran ɓangarorin aya din insha Allah. Alhamdulillah, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sallu ala nabiyyi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر Bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi.